Ga wanda ya cancanci a gode masa, shine Ubangiji da ya ba mu rai, bayan ya ba mu rai ya kyautata rayuwar tamu. Mafi alkhairin kyawun rayuwa shine rai ya rayu cikin ƙaunar wannan gwal ɗin annabi. Isasshe da ya fi gaban a ce kuɗi ya siyo shi.
Wane mutum?
Ƙasaitacce wanda kana cewa Allah shi za ka kira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na fari, a farin ma shi ake tararwa a gaba. Buwayayyen annabi da buwayarsa ta kai ya tara wa Allah bayi. Karimi wanda ya cika duniya da baye-baye.
Kai zauna.
Ɗan gayan annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda ya koya wa duniya kwalliya. Bargagge wanda ya burge Allah kuma ya burge bayin Allah. Haɗaɗɗe da ya fi gaban ka kalle shi ka ce ga makusa na Allah kuma masoyin Allah.
Wane mutum?
Masoyinmu wanda ranmu yake farin ciki lokacin da ake ambatansa shine Muhammadu Rasulullah. Ina ce kaina murna da ku gaba ɗaya kasancewar mu a wannan guri. Wani zai ce ai taron suna ne, yayin da mu kuma a ranmu muke jin taron manzon Allah ne. Mun haɗu ne saboda Sayyidina Rasulullah. Suna in aka yi shi sai ka koma asalin shi. Asalin shi aure ko? Aure Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana annikahu sunnati, aure nawa ne, faman raghiba an sunnati falaysa minni, wanda bai san sunnata bai tare da ni. Kaga aure na annabi ne. Annabi ya gaya mana a manufar aure, hadafin ra'is fi zawaj, manufa mai girma ta cikin aure, hiyal wilada, ita ce haihuwa. Saboda annabi ya ce mana ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda ya sami iko a cikin ku falyatazawwaj, ya aure. Me yasa? Sai annabi ya ce fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Wanda ya aure zai samu rintsewar ido daga ganin alfasha, sannan zai tsare mishi mutuncin shi. Annabi ya gaya mana ga irin matan da za mu aure. Ko? Annabi ya ce ana auren mace dan kaza da kaza. Tun kaful mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abu guda huɗu. Li jamaliha, dan kyanta, kaga zan kaɗe diyar mace kyakkyawa, aure dan wannan kyan babu laifi. Wale hasabiha, dan danginta, yar dangi ce, ka aure ta dan wannan dangin babu laifi. Wali maliha, dan dukiyarta, irin sakin mai hankalin nan ko? Ba sakin wawa ba, sakin mai hankali. Eh to mai hankali mai kuɗi kenan, wanda ya tara mata kuɗi kuma ya rasu ya batta, to ka aure ta dan wannan kuɗin ba laifi. Wali diniha, kuma dan addininta. Ana auren mace dan addininta. Sai ce annabi ya ce mana me? Fasbir bi zati dini tarbat yadaka. Ina maka nuni da ka auri ma'abociyar addini sai ka ribaci damanka. Duk wannan shimfiɗar ina yi mana ne don mu san akan manufar wannan zama wanda ciki yanzu. Annabi ya ce mana tazawwajul waluda alwaduda, in za ku yi aure ku auri mataye masu haihuwa, bayan masu haihuwa kuma ku auri gwanayen iya soyayya, in ji manzon Allah. Alwaduda, yar soyayya. Za mu yi bayani akan wata mace wadda in tana guri za ka iya cewa ita ce kaɗai mace, sauran ya sunansu.
Mata maza.
Taron mata Nana Khadija ta bayyana, to wata bata isa ta amsa mace ba, wallahi al'azim. Khadija tana guri? A babu mace. Subhanallah. In tambaye ku, atadruna man hiya Khadijatu? Shin kun san wace Khadija kuwa? Na'am? Kun san wace Khadija? Hunaka Khadijatun wa hunaka Khudijatu. Akwai Khadija, akwai Khudija. To inna na Khadija tana motsi, ita ce kaɗai Khadija, wanda ba ita ba sai dai Khudija. Khudij shine karkatacce, karkatacciya. Nana Khadija wata mata ce wadda tarihin musulunci ba zai cika ba sai da ita. Tarihin musulunci ba zai cika ba. Ba za a saurari tarihin musulunci ba. Dole me yasa? Sunanta Khadijatu bintu Kuwailid bin Asad bin Abdul Uzza. Shi Abdul Uzza dan uwa ne ga Abdul Munafi. Shi Abdul Munafi kakan manzon Allah ne na uku. Kaga Khadija ta haɗa kakanni da manzon Allah. ‘Yar uwar annabi ce. Wata iriyar mace ce zatil jamal. Zawatil jamila. Ma'abociyar kyau. In kana so ka ga kyau mai tafiya akan diga-digin shi, kalli Khadija. A aje maganar kyau. Ɗazu mai dan me nace ana auren mace? Dan kyanta ko? To Khadija kyakkyawa ce. Ka ji ɗaya? Ana auren mace don kuɗinta ko? To Khadija attajira ce. Ana auren mace don danginta ko? Khadija baƙuraishiya ce. Ana auren mace don addininta ko? Khadija ita ta raina addini a tafin hannunta. Addinin musulunci a tafin hannun Khadija ya dinga yawo. Zan taƙaice zancen, masu yabo sun dagargaje ni. Na ji kawai na samu abin da ya kamata in samu. Idan muka kalli Khadija, kai ku bani wasu mana ya haka.
Ke.
Na kafin musulunci kaɗan. Kafin musulunci, Nana Khadija ba ta shan giya, ba ta yarda da shan giya ba, bautar gumaka duka ba ta yi, duk wasu abubuwa da ake na jahiliya Khadija ba ta yi. Me ta sa a gaba? Kasuwanci. Kun shiru, kun shiru. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, attajira ce, ba ta shan giya, ba ta zuwa gurin caca, duk irin abin nan da matan jahiliya suke babu Khadija a ciki. Hasali Nana Khadija tana zuwa wajen ɗan uwanta, shine Waraqatu bin Nawfal. Waraqatu bin Nawfal wajen shi take zuwa, duk abin da ya rikice mata sai ta tambaye shi. Shi kuma Waraqa wani waliyi ne a wannan lokacin wanda yake kan tafarkin addinin Annabi Isa, ko in ce tafarkin addini.